Wannan sirri ne na Suratul Ikhlas, wato ƙul huwallahu kenan, wadda ake tasarrufinta da sunan da yake cikinta, wato Allahu Samad kenan. Wannan sirri kwana 18 ake yin wannan aiki, tsawon kwana 18. Kuma zaka ɗauki buƙatun da kake da su, zaka ɗau wannan aiki kafin ka fara kayi niyyar su, ka nemi kana kamun ƙafa da wannan aiki da zaka yi na kwana 18 kan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya maka waɗannan buƙatu naka da ka sa a gaba. Saboda haka yadda ma'anar wannan sunan take, Allahu, Allah, As-Samadu, abin nufi da buƙata. To kana hararo wannan suna, ma'ana ga ka ka nufo Allah Tabaraka wa Ta'ala da buƙatunka, kana kamun ƙafa ya biya maka su. To wannan aiki, kamar yadda na faɗa, kwana 18 ake yin sa. Abinda Allah ya hore maka kayi sadaka da shi, sai kayi sadaka. So musamman sha'ani na kuɗi ko abinci ɗanye ko dafaffe, kowanne za a iya yi, ko kuma ayi yanka ayi sadaka, kowanne akayi yayi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki ana so wajibi ne ya zama mutum yana da tsarki, cikakken tsarki, sannan kuma mutum ya kalli alƙibla, sannan kuma ana so inda zai yi wannan aikin ya zama shi kaɗai ne a ciki. To in Allah ya yarda kayi wannan aiki kamar yadda aka faɗa tiryan tiryan tsawon wannan kwanaki, buƙatar ka zata biya da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ƙul huwallahu ana karanta ta ƙafa uku ne, amma a wane tsari ake karantawa? Tsarin da ake karantawa shine zaka zo ka zauna kayi nafila, miftahul amal kenan, kayi istighfari, salati, hailala, adadi nafilan kowace sura ka iya karantawa. Bayan ka idar zaka shiga aikin, bayan kayi istighfari, kayi salatin annabi, kayi hailala, wanda miftahul amal ne, kowane adadin da ka so, to sai ka shiga aikin. Yadda zaka yi, sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku ne, amma yadda zaka karanta, in kace Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, to sai ka ɗau carbinka, sai ka ja Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, sai ka ja ƙafa 100, ƙafa 100. Idan ka ja ƙafa 100 Allahu samad, to sai kai lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Warshu kenan ko Hafsu kenan, kufuwan ahad, ko Warshu kufuwan ahad. To in ka ja ƙafa sai kayi ɗaya kenan, sai ka kuma dawowa Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, sai kayi so 100, sai ka ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kayi biyu kenan, sai ka kuma tafiya na uku, shima ka tsaya kai Allahu samad 100, sannan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To ka gama qul huwallahu kenan. To sai ka karanta ayar cikin Suratul Nuri, wato Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Wannan ayar tana cikin Suratul Nuri, aya ta 35. To zaka karanta ta wannan aya ƙafa uku, zaka karanta ta ƙafa uku. To bayan nan sai ka karanta Suratul Fathi, Bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu, tun daga farko zuwa ƙarshen ta. To haka ake wannan aikin tsawon kwana 18, buƙata za ta biya insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.